A duniya inda ranka dole za ka sha kallo. A duniya akwai gwagwarmaya, sannan kuma akwai fama. A duniya wasu ba su da gurin kwana, a duniya wasu kuma ba su shan rana, a duniya wasu kuma ga su na fama. Da yanayi ne ke sanya zuciya ƙuna, waɗansu babu na ce ko dare zuwa rana, waɗansu sun wuce ma dukkanin tunanina. A duniya, a duniya ne, a duniya wani bai san ina iyaye ba. Da malami da jahili akwai a duniya, da zalimi da adali akwai a duniya, da mai kuɗi da tallaka duk a duniya, da masu laifi da masu gyara.
Mutumin ne fa magana bin a hankali fa ta ƙare. Ƙwarai kuwa.
Na kama su kenan, yayan abale ne. Na kama su kenan, yayan abale ne. Na kama su dodo, me ba su tsoro. Na kama su dodo, me ba su tsoro. Buhun ƙaya mai ɗaga shi ya yi hauka. Bakin wuta zafi ba a taɓa ka. Ko da me ka zo, ai na kama su zai tare ka.
Sanin kanka ne, sisi kwandam ne a kanka. Sanin kanka ne, hukuncin kisa ne a tare da kai. Sanin kanka ne, hukuncin rataya ne a kanka. Amma me kai da kanka baka taɓa tunanin za ka shaƙi iskar 'yanci a daidai wannan lokacin ba. Duk na yi haka ne bisa wani dalili da akwai wani aiki da nake so kai mun, kuma duk duniyan nan ba wanda zai iya yin wannan aikin idan ba kai ba.
Aiki kuma? Wani irin aiki?
A wajen wa'ansu wannan babban aiki ne, amma ni na san a wajenka wannan ɗan ƙanƙanin aiki ne. Mayaƙi shi ne matsalata.
Listen to me da Allah. Hold on. Kana nufin a nan arewa yake?
A nan arewa yake sosai.
Ni ai ban ɗauki akwai wani fitinanne ko wani baga da yake arewa ko wanda yake fitacce da zan tsaya in wasting time ɗina a kansa. Babu yan iska ai, babu fitinannu a arewa. Kana so in yi aiki a cikinsu just like a small kid? It's impossible, Alhaji.
Mayaƙi shine matsalata, shine barazanata. Na san ka, na san gidanku, na san dukkan rayuwarka, duk hanyoyin da zan bi domin ka kyautata min su na bi ka samu kanka a haka. Saboda haka ina da buƙata, ina da buri, ka cika min burina. Ni ma zan kyautata maka fiye da inda duk kake tunani. Ina so idan ya ƙuntata min, ka ƙuntata masa. Ina so idan ya ci mutunci na, ka ci mutuncinsa. Ina so yadda ya azabtar da ni ta kisan ƴata, ka azabtar da shi fiye da inda nake jin ƙuna a zuciyata, ya zama na babu rayuwarsa. Kuma duk hanyoyin da ka san za ka bi, na san za ka iya ne, shi sa na neme ka. Kuma na san ban da baƙin ciki akan haka. Duk baƙin ciki na Za ka iya yaye min su. Wannan shine dalilin da ya sa na shirye-shirye aka raba ka da gidan prison, kuma za ka tafi a matsayin wannan haukan. Ba kowane zai fahimci haka ba in ba ni da kai ba. Ina da ƙarfin ikon da zan iya sa a riƙa bani kai, domin idan ka fito ka riƙa tabbatar min da ayyukana kana cika min su. Kaga waccan shari'a da take a kanka a gidan prison, duk hankalin mutane zai kau daga kan tunaninka gabaki ɗaya. Ni kuma nan kana cika min aiki na yadda nake da buƙata. Na Kamazu, na Kamazu, na Kamazu, na yadda kai ne za ka fitar da ni daga cikin wannan baƙin cikin.
Wallah. Wai who that fucking guy? Waye wannan gayan da kake so a kawar da shi?
Mayaƙi shine matsalata kawai yanzu a rayuwata.
Mayaƙi, mayaƙi, mayaƙi. Za akwai wani ɗan detail a kansa da za mu iya saninsa?
Haƙiƙa mun samar da shi.
Why is he? The boy. Ɗan matsa baya da Allah.
Mayaƙi masifa ne, mayaƙi shirwa ne, duk abin da ya sa sai ya ɗauka. Mayaƙi in yi gaba baya dawowa baya. Mayaƙi bala'i ne, don ni na san shi. Kaf arewacin Najeriya babu kamar mayaƙi.
Zan kai. Tsorata na kake so kai koko labarinsa kake bani?
Ina gaya ma ne don ka san ta yadda za ka tunkari mayaƙi.
It's okay. You can go.
Mayaƙi ne. Gashi nan shine da kanshi, in ka gan shi kar ka bi shi. Zaki a cikin dawa ba mai farauto shi, in ya sa kafa ya fito babu mai tare shi. A duniya mayaƙi ya zo, duba ka gani. A duniya mayaƙi ya zo, zai ba su.
Hello.
Ina wuni?
Aza ina gajiya.
Lafiya ƙalau.
Me akwai?
Akwai shinkafa da wake da taliya da faten doya da amala.
Ke ba ni shinkafa.
Da wake ko da taliya?
Taliya.
Mayaƙi ne. Waye shi? Mayaƙi ne. Waye wannan? Mayaƙi ne. Waye shi? Mayaƙi ne. Waye wannan? Mayaƙi ne. Waye shi? Mayaƙi ne. Waye wannan? Mayaƙi ne.
Thank you. Na gode.
Suna har kalla amma kamar ba sa tsoro. Wasu jin daɗi, waɗansu na faman roƙo. A duniya, a duniya ne, a duniya ni, a duniya wani abin ban gane ba. Wasu na fama, wasu ba su san wannan ba.
Hello? Kuna ina?
Ga mu yanzu muke shiryawa.
Seriously? Kun yi latti bayan kusan kuna da classes da safe? You're not supposed to do that. You got me into trouble. Yanzu principal ta fara suspecting.
Wallahi anti, mun dan makara ne, ba mu tashi da wuri ba.
Kuna ina da yanzu?
Mun fito, muna hanya.
Ku yi ku ƙarasa school, dan Allah dan Annabi ku taimaka min.
Ga mu nan zuwa, anti.
Za ku ja min magana.
To, sai mun zo.
I'm waiting for you like right now. Duk inda kuke, ku yi ku ƙaraso school.
Okay anti.
Ina jiran ku yanzu nan.
Ga mu nan zuwa.
Ok, to zan kira, zan kira. Ok. Aminu alaikum salam. Barka zuwa. An yi lafiya?
Ya gajiya?
Alhamdulillah, wallahi muna da kaji manya, muna da ƙananan kaji, muna sai da maganin kaji. Me za a bayar?
Allah da ka tani, babu abin da ya haɗa ni da kajinka.
Ok.
Ni a rayuwata ina so in ga yaro matashi ya zage dantse wajen neman na kansa.
Alhamdulillah.
Gaskiya wajen naku yayi kyau.
Na gode, na gode. Amin ya Allah.
A na ga wajen naku har kuna yin POS.
Eh, ƙwarai muna POS.
Dama wani kuɗi ne za a ɗan tura mu.
Ok, to bari ina zuwa. Nawa ne?
A ₦200,000 ne, ba yawa.
Ok, to. Yawa, ban account ɗin.
Ok, 00 66 55
00 66 55 41. Wane banki ne?
YZ Bank.
Ok. Wallahi dai wannan ɗin yau mun samu matsalar network ne, tun wajen ƙarfe 3 muke ta ƙoƙarin abin nan har yanzu ne.
Dan samari, karka damu, wannan ba wata matsala ba ne ba.
Ok.
Zan karɓi numban ka, in ya so sai mu magana, sai ka samu duk yanda ake ciki.
Ok, ba da wuri kake buƙata ba kenan.
Ah, no, karka damu.
A to, masha Allah. So insha Allah ban number ka yanzu, idan na sa sai in gaya maka na sa.
00 36 60
080 36 60 4195. To shikenan, insha Allah idan na sa zan gaya maka.
Shikenan.
Thank you very much. Amin ya Allah, amin ya Allah. Nagode. All right.
Islamic Medicine, cibiyar karɓar magungunan Hausa. Allah ya amince da su, mata da maza suna
Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic Medicine, shine yake bayani. Tare da ni akwai
Zara Muhammad.
Wannan cibiya da kuka sani da shahara da kuma sanuwa a kaf faɗin arewacin Najeriya da kuma faɗin Afirka ta wajen magance matsaloli na al'aura ga maza da mata da kuma cututtukan da ke damun mutane. Wannan cibiya da aka sani da shahararren maganin da muke kira Masturbation Cleanser Kit, mallakin cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine, saboda tasirin da yake da shi na magance matsaloli na al'aura. Waɗannan magungunan da jama'a suke gani su ne mallakin cibiyar Annur. Wannan na ruwa ne, ana amfani da shi tsawon sati ɗaya. Sannan kuma ga waɗannan, dukkanin wata matsala da kake da ita ta infection ko toshen prostate, Allah zai raba ka da ita. Masu fama da matsalar kankancewan gaba, wannan suke amfani da shi. Masu matsala na watery sperm ko low sperm count suna amfani da sperm booster, mallakin cibiyar Annur Islamic Medicine. Masu fama da saurin inzali suna amfani da wannan. Waɗannan magunguna da aka gani su ne Masturbation Cleanser Kit wanda cibiyar Annur take badawa. Kada ka bari wani ya yaudare ka da sunan zai baka Masturbation Cleanser Kit mallakin cibiyar Annur. Ana samun magungunan nan a halastassun ofisoshinmu ko kuma a kira lambobin nan da muka ba da.
Nan za ka samu ingantaccen maganin masturbation cleanser a cibiyar Annur. Muna magance matsala na hawan jini ko matsala na jinnu ko sihiri ko ciwon suga ko matsala na hepatitis A ko B ko matsala na ciwon koda insha Allah.
Cibiyar mu ta Annur Islamic Medicine ta sha bamban da sauran cibiyoyin wajen riƙe alkawari da aika muku magungunan ku a duk inda kuke a faɗin duniya.
Wannan cibiya cikin farin ciki tare da ƙara sanar da al'umma ta buɗe ofis a cikin garin Kumasi a nan Abobo number 2, nan gidan sarkin aski a nan cikin garin Kumasi, inda muke da ofis a cikin garin Accra na ƙasar Ghana, anguwar Fadama, gaba da gidan Chief Imam kaɗan, gidan Hajiya Zainab Mai Albasa. A cikin garin Abuja muna nan a Decent Shelter Plaza, kafin ka ƙarasa Life Camp Police Station, nan bene hawa na huɗu, ofis mai lamba 36.
A ƙasar Nijar, garin Niamey, ofis ɗinmu yana nan Karce Lazare bayan Ecole Lazare N.
Waɗanda suke ƙasashen ƙetare irin Libya zuwa Algeria, waɗanda suke shan wahala kafin samun magunguna daga gurinmu, mun samo hanyoyin aika waɗannan magunguna cikin sauƙi kuma cikin ƙanƙanin lokaci insha Allah.
Hello, Alhajin Allah, ya kasan wajen? To Alhaji, ta WhatsApp ko? Yanzu yanzu nan ma kuwa. Kap, ɗan ƙari. Gashi Alhaji ya ce in turo mai takardun yaro na ɗan ili ta WhatsApp. Ban da data, ban da kati. To yanzu ya zan yi? Kana da data? Wallahi ban da data. Me gida, samun data.
Na daina sai da data.
Me yasa?
Na gaji da wahalar kamfanonuwan data. Na farko ga tsada, ga rashin inganci.
Wai dama ba ku da labarin Bilal Sada Soft? In dai matsalar data ne, ku sha kurumin.
Bilal Sada Soft.
Ba a nan kaɗai muka tsaya ba. Za ka iya siyan lambobin data, wato data card, katin waya, kuɗin wuta, haɗa website, duba sakamakon jarabawa, API integration da dai sauransu.
Masu amfani da wayan Android za ku iya sauke manhajarmu a Google Play Store, masu iPhone kuma App Store. Kawai ku sacin Bilal Sada Soft.
Ko ku ziyarce mu a shafinmu na yanar gizo www.bilalsadasoft.com.
Yana da sauƙin amfani.
Muna aiki awa 24 a kowace rana.
Duk abin da ka yi ko ka siya za ka samu biyan buƙata nan take.
Registration is free.
Kuma masu sana'ar sai da data, wannan damar taku ce.
Bilal Sada Soft.
Sunana Abdullahi Alhikima, shugaban cibiyar haɗawa da sarrafa magunguna na addinin Musulunci na Alhikima. Ina farin cikin sanar da al'ummar jihar Filato zan sake dawowa ni da kaina da izinin Allah a ranar 5 ga watan 6 zuwa ranar 15 ga watan 6, inda zan yi aiki na kwana 10. Dama ce a gare ku, ku zo ku karɓi magunguna a nan Rabbunallahu Plaza a nan Katako Junction, inda daga cikin jihar Filato zan tafi jihar Kaduna cikin garin Saminaka ranar 20 ga watan 6 har zuwa ranar 30 ga watan 6. Kenan zan yi aiki na kwana 10 a cikin garin Saminaka a nan Bauchi Road daidai 730 kusa da Alhaji Hamisu Mai Mai. Ni Abdullahi Alhikima ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa duk mutumin da muka ba wa magani mu zama sanadin warakarsa. Ina yi wa al'umma fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alhikima tambaya da amsa ga na ƙwarai masu magani, wanda ya sanna da matsala zo ga mafita karɓi gadani.
Har da rashin durƙuso da tashi ai ta zama.
Alhikima.
Ko kwa gadon baya yayi ta ciwo ai azama.
Karɓi magani.
Nemi kafar warraka a sauƙi Alhikima.
Alhikima.
Yanzu ka ko ina ka zaga za ka ji an tabbatar da su, sanda jikina ya dinga ciwo su suka ɗaura na magani.
Alhikima tambaya da amsa ga na ƙwarai masu magani, wanda ya sanna da matsala zo ga mafita karɓi gadali. Alhikima tambaya da amsa ga na ƙwarai masu magani, wanda ya sanna da matsala zo ga mafita karɓi gadali.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Ina masu fama da matsalar sikila, watan borin jini? Kashiful Alil sun yi bincike tare da samar da magunguna ga masu wannan larura ta sikila. Za su yi amfani da shi kuma a dace.
Kamar yadda wasu da dama suka yi, suka ji daɗin magungunan wannan cibiya. Su ma ma'aurata da suka yi aure tsawon lokaci ba tare da samun rabo ba, bayan ziyartar wannan cibiya, kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Binciken cibiyar ta gano manyan matsaloli har guda 20 da ke faruwa da lafiyar mutanen da ke da ɗabi'ar biya wa kansu buƙata ta ɓangaren sha'awa, wato istimina'i. Domin wannan ɗabi'a ta biya wa kai buƙata kan haifar da rashin haihuwa ga masu aikata ta, daga kan maza har zuwa mata.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.
Hello aunty.
Kar ku sake ku ɓata min rai. Kuna ina?
Ga mu a bakin gate.
Bakin gate kuma?
Mai gadi yana bakin gate ɗin fa.
Ina zuwa.
To shikenan.
Hello ma.
Dan Allah ina neman ka ne, sako nake so ka karɓan min a wurin principal. To na nema wanda zan aika ban samu ba. A office, ina office. Ok, dan Allah ina jiran ka.
To shikenan ma.
In ka faɗi dole za ka tashi, a rayuwa ne matabbas babu fashi. Wasu ko ta yaya dole za su
Malam Usman.
Najiya.
wasu damu.
Yawwa, ya haƙuri na tado ka. Daman aike zan yi, na ga Malam Nuhu na aike shi.
A ba komai Hajiya. Na gode, na gode sai
Koma abunka. Yawa. Aha.
Makaranta in ka iya ka huta, wasu na farauta, wani na shirin mugunta, wasu na ta sata, wani na neman na kuka, wasu na ta cuta. Oyo. A duniya, a duniya, a duniya, a duniya, a duniya, a duniya.
Mayaki ne. Gashi nan shine da kanshi, in ka gan shi kar ka bi shi. Zaki a cikin dawa ba mai farauto shi, in ya sa kafa ya fito babu mai tare shi.
A duniya mayaƙi ya zo, duba ka gani. A duniya mayaƙi ya zo, zai ba su gudu. A duniya waye wannan? Mayaƙi ne. Waye shi? Mayaƙi ne. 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 Waye wannan? Mayaƙi ne. Waye wannan?
A duniya, a duniya, a duniya, a A duniya, a duniya, a duniya, a duniya.
Mayaƙi ne.
Tumi na ganin ko zuwa yin ci abinci gaskiya. Wallahi. Duk wanda ya zo nema na kurin ina zuwa, ba nisa zan ba, nan kurin gurin madana Allah zan je. Eh to a je jira ne duk wanda ya zo kurin.
Salamu alaikum, sannun ku yallaɓai.
Me ya faru?
Na zo wurin Firdausi ne.
Firdausi? Firdausi, Firdausi, wace Firdausi?
Wanda ibtila'i ya faɗa mata da a wajen POS ita da wani.
Ki ce min Firdausi wacce aka haɗa baki idan aka yi damfara za ki ce min ko ba haka ba? Eh? Ya kai kisan tana nan?
Mun yi waya da ita ne, ta ce min tana nan.
Okay. Sajan, Allah ki ta gurin IPO.
Mayaƙi ne. Gashi nan shine da kanshi, in ka ganshi kar ka bi shi. Zaki a cikin dawa ba mai farauto shi, in ya sa kafa ya fito babu mai tare shi. A duniya mayaƙi ya zo, duba ka gani. A duniya mayaƙi ya zo, zai ba su gudu. A duniya waye wannan? Mayaƙi ne. Waye shi? Mayaƙi ne. Waye wannan?
20 20 turare uku 50 ɗan Saudiya. 20 20 turare uku 50 ɗan Saudiya. Turare uku 50 ɗan Saudiya.
Bago!
20 20 turare uku 50 ɗan Saudiya.
Allahumma salli ala. Ayya lafiya.
Ba sosai.
Ai malam ya haka ne dalla ba fa wata doka da ta bayar da damar ka zo wajen sana'ar mutum kai ma haka.
Ke ce wacce kuka yi waya da ita?
Eh, ni ce.
Bismillah, zauna.
Eh, mu
Kina da labarin abin da ta yi?
Eh.
Ya kuke da ita?
Eh, uwarta ce kuma maƙociyar mu ce.
Kin samu labarin abin da ta yi?
Eh, ta gaya min sun samu matsala ne ita da wani a POS.
Ba matsala suka samu ba. Mun samu da sa hannunta aka yi wani mai POS damfarar 500,000.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Firdausin?
Ita Firdausin. Kina so ki ce mun baki san tana aikata irin wannan laifukan ba?
Gaskiya ban sani ba yallaɓai. Amma yanzu tana ina Firdaus?
Na yi kwamfanin ɗin kes ɗin kotu.
Wani kotu?
Mai lamba 120. Za ki iya zuwa ki same su.
Ba mu same shi da komai ba. Da la'ila kawai muka ga yana karantawa a ciki.
Points of correction da la'ilar kairatu kuma shugaba ake wa salati. Don nisan gari akwai wani gabansa. Allah ba shi da sabon aiki. Na riga ku tun da na rabu da asan ya ta lafiya. Eh bago.
Mai gida.
Kowa da yake maɓoyarsa su tafi, wasu sababbi su dawo. Sharu kuma ka kira mai ya tafi ya kai min kayan kango.
Kowa da kowa?
Kowa na ce, har da kai duk kuware ku wannan gurin.
Kai, wannan wani irin network ne yau? Gashi mun karɓi kuɗin mutane kuma. Amma bari in gwada, bari in kunna wannan datar in gani. Bari in duba kuɗin nan ma dai in gano. Ina jin ko Ismail zan ba kawai ya tura masa. A'a, yana kamar me wannan? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ai takarda ce. Kai, Allah, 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 na gode maka. Ashe da na tura mai kuɗin nan da ni zan zo in kwana a ciki. Allah na gode, bari in kira shi.
Hello?
Ni ne Giwa mai POS ɗazu da na karɓi wanda ka ba kuɗi 200,000 zai tura ma?
Eh, na gani har yanzu ai baka sa kuɗin ba.
Eh, ai ba a tura ba ne ba, kawai ka dawo ka karɓi wannan ɗinka, ba za mu iya tura ba saboda POS ɗin ya samu problem.
To yanzu ya ake ciki?
Eh, ka dawo karɓi kuɗin ka mana.
Inda wan karɓi kuɗi na kuma? Ina. Kawai ka riƙe, Allah ya kashe ya baka, kawai ka riƙe na ban maka.
Mu riƙe kuma.
Hai ina. Allah ba zan koma ba.
Ai da ka dawo da sai dai 'yan sanda su raba mu da kai. Kaga daɗin zama da iyaye lafiya ko? Allah ya taimake ka. Duk yadda aka yi daman wannan ya saba cuta al'umma. Wannan kuma ofishin 'yan sanda zan kai su.
Alo, ranka ya daɗe.
Kana ina ne?
Ina ofis mana.
Allah ya sa ba mutane ake yi wa aika-aika ba.
Ah, ba ranka ya daɗe. Ina babu wannan magana.
Ok, abin da nake so da kai. Idan an jima idan na fito, zan kira ka. Domin akwai aikin da nake so zan baka.
Yalla bai, to ko da zo ofisin na same ka.
Ba sai ka zo ba. Domin kai ma exhibit ne. Idan har aka ganka a ofis, ni ba zan zama abin zargi. Balantana kuma a ga mu tare da kai.
Ranka ya daɗe.
Kawai dai ka bari sai na fito.
Shikenan ranka ya daɗe, ba matsala, ba damuwa. Kai! Kai,
Gani na dawo, daman na ce a jira dawowa ta, ganin na dawo. Ina jakata?
Kai, wai kai malam, me matsala ka ne da Allah? Me haka?
Tashin hankali da rashin san zaman lafiya har in dai ba a damun da kai.
Na fa fi ka hauka fa.
Kai,
Na fi ka rashin mutunci fa.
Kai, na rantse da girman Allah. Hauye auye da ri, auye jari dan bura uba, in ba in jakan da bata mutu ba, in ba kowa sai na kundume shi a gurin nan.
Kai da Allah, kai kai.
Za ta ci ni ko
Kai da Allah, saurara wa mutane. Kai da ina zuwa. Na rantse da Allah zan ma hauka a gurin nan. Kai ga ka zo haka. Ola! Kawo mu bindiga ta.
A duniya. Duhun wai town. Yau kuma na tsoron bindiga a shirye na zo dan bura uba.
Kai Kai ola na zuwa, kai da ma na tsaya. Yawa je kuje.
Allah damar ranar ke jira.
Yawa Yawa, ku sumar da ku ci wasa aka za ka mai. Dole ka dake shi mana, aka ce ku sumar da shi, ku ci uwarsa.
Shirin kamfanin ADA Hausa TV.
Wannan ɗan uwa nawa.
Gudu sai kare.
Allah ya nufa ya ci dambe ga da'i ɗan na gada ya fi ƙarfin ɗan na koya.
Haka take.
Dariya sai mai haƙuri. Gidan dambe.
Babu yacce za a yi wannan kazar tana a kurki na, ka gane? Rana tsaka ta ce za ta guje ni.
Babu wanda ya isa min kutse, dole a bani na in yi rayuwa ta yacce nake so.
You are very stupid.
Ai faduwar gaba asaran namiji wallahi. Me aka yi da maza? Kowa ya ci tuwo da mu, miya ya sha wallahi.
Mai kai kansa kiyama sai wanda aka kai.
Wallahi da kin yi kuskuren samu na, da sai kin tsufa kina nadama.
Wallahi ba wacce za ta fita a nan ba tare da jini a cikin jiki. Banza ce ke ballagaza sakarya kazama mara daraja. Wace ce ke bayan haka?
Hankali gaban ki yarinya, kin ji ko?
Ke idan kika kuma ce min yarinya, wallahi sai na fasa miki baki. Ni za ki mara?
Gidan dambe.
Inna lillahi. Wallahi duk wanda ya yunkurin hana ni ɗaukar fansa a cikin ku, wallahi sai na kashe shi. Ba ta mutu ba Allah.
Wace ce?
Reza.
Har sai dan mai ganga, haka saba ya saba, haka saba dukan ganga ya saba dukan ƙato.
A ce baka da wata sana'a sai ta dambe?
Ai dutsen fashin tamani ne a harkar dambe.
Mu ne ba arna masu ci bayan ka. Ina wanda mata suke so ta yi ta kaba. 1 billion
Duka da ba, duka da tashin hankali, duka sai mai kwaikwaya. Gidan dambe.
Baby!
Baby! Ya haka ne? Me ya faru kuma?
Kina kallon ramin maciji wani ya jefa ki a ciki?
Yanzu ke nan ni ina tufka kina warware mu? Ina zuwa ga.
Ɗaya ɗaya ɗaya.
Babu wanki, babu wanki.
Allah
kar ki min wata magana.
Daga nan zuwa ƙarfe 9 dare ina ƙofar ɗakin nan.
Me kike leƙa wa mutane ɗakuna? Kan jan da kika ruwa, garwa kuma na nawa kika daka?
Ina auren ki fita ban san inda kika je ba ki dawo munafaka Allah.
Kai ma munafiki da.
Ko lokacin da ina dambe ba wata mace ko namiji da ya ɗaga min hannu na ƙyale shi wallahi. Ki kiyaye ni wallahi duka annabin jiki.
Turka turka da tashin hankali.
Hannunka shi ke haɗa ka da ƙato, hannunka shi ke raba ka da ƙato.
Wala hannuna ka raba da ƙato, hannuna ka mun maganin ƙato.
Ba Musa ina mazan daka in ma.
A hutar sarki.
Gidan Dambe.
Za a sami 'yar jaririya akuya a yanka ta a bashi jinin yayi wanka da
Ga magani an ba mu haɗa na da wata akuya kuma
Kana nema ka ɓata rawarka da shegen tsalle fa.
A yi haƙuri boka zai yi wanka da jinin.
Ba zan haɗa jini na ba da jinin ɗan dambe ba, zan haɗa alaƙa ta da ɗan dambe ba.
Ni fa wannan damban ni za a bugawa saboda har yanzu ban gama wuce takaicin abin da zaki yi min ba. Ku je mana, ku ba maza ba ne?
Mu ba maza ba ne. So kike a mai da mu kilishi.
Wannan shiri zai fara zo muku ne a tashar ta ADA Hausa TV ranar Juma'a 30 ga wannan wata karar 2023. Gidan Dambe.
Alhikima Islamic Medicine. Muna gode wa Allah bisa irin ɗaukaka darajarmu da ya yi wajen warkar da cututtukan da suke damun al'umma. Ina farin cikin gabatarwa da al'umma wannan ingantaccen magani daga cibiyar Alhikima. Al'umma da dama suna fama da matsala ta ciwon sanyi wanda yake haifar musu da larurori kala-kala, har ma yana iya sawa su kasa samun haihuwa. Wannan cibiya ta Alhikima ta ƙirƙiri wannan magani ne domin yaƙar matsalar sanyi kowanne iri ne. Za a iya samun wannan magani a babban reshenmu da yake Kano a nan Sharaɗa Phase 1 kusa da bankin UBA da bankin Union, ko kuma a birnin Maiduguri muna nan a Gomari kan hanyar Damaturu kusa da ofis na DSTV, ko kuma jamhuriyar Nijar. Ba a samun magungunan cibiyar Alhikima a ko'ina sai a inda rassanmu suke, ko kuma ka kira lambobin wayarmu. Ni Abdullahi Alhikima ina godiya ga masoyana na faɗin duniya baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
In ka ji ɗan waya ka doka za ta shigo. Alhikima za a yi ma gwargwadon bayani kan mafita ɗan uwa shigo. Alhikima don ka samu canji har a gida kan zamo gwani. Alhikima tambaya da amsa ga na ƙwarai masu magani. Wanda ya sanna da matsala zo ga mafita karɓi gadani.
Har da rashin durƙuso da tashi ai ta zama.
Alhikima.
Ko kwa gadon baya yayi ta ciwo ai azama.
Karɓi magani.
Nemi kafar warraka a sauƙi Alhikima.
Alhikima.
Yanzu ka sako ina ka zaga za ka ji an tabbatar da su. Sanda jikina ya dinga ciwo su suka ɗaura.